To yanzu kuma ga cikakkun labaran. Mataimakin shugaban Najeriya Kashim Shettima ya musanta jita-jitar da ke cewa an hana shi shiga fadar shugaban ƙasa ta Villa, a wani yanayi da ita kanta fadar ta fitar da sanarwar da ke yin watsi da wannan zargi. Wasu rahotanni da suka mamaye kafafen sada zumunta a daren Juma'ar da ta gabata ne suka bayyana cewa jami'an tsaron fadar sun hana Shatima shiga Villa, hasali ma sun tsare shi a gida har zuwa lokacin da shugaba Tinubu zai koma ƙasar. Sai dai tuni babban hadimin mataimakin shugaban ƙasar Mr. Stanley Nkwocha ya bayyana rahotannin da labaran kanzan kurgi. A Najeriya, mutane akalla biyu ne suka mutu yayin da wasu 23 suka jikkata bayan ruftawar wani gini mai hawa uku a jihar Lagos ta kudu maso yammacin ƙasar. Rundunar 'yan sandan jihar ta Lagos da ke tabbatar da faruwar lamarin ta ce dukkanin waɗanda suka mutu da kuma waɗanda suka jikkata ma'aikata ne da ke aikin gini a unguwar Ojodu Baga ta jihar. Ana ci gaba da zaman ɗarɗar a arewacin jamhuriyar Benin sakamakon ta'azzarar ayyukan ƙungiyoyi masu iƙirarin jihadi da ke tsallakawa ƙasar daga makwabtanta Nijar da Burkina Faso. A baya-bayan nan ɗimbin mutane ne ke rasa rayukansu a hare-haren 'yan ta'adda waɗanda ke farmakar al'ummomin kan iyaka da jami'an tsaro, inda ko a Juma'ar da ta gabata suka kashe sojin Benin takwas. Rahotanni sun ce a Alhamis inda ta gabata 'yan ta'addan sun kai harin shingayen binciken jami'an tsaro har guda biyu, inda suka kashe soji takwas suka kuma jikata wasu 12. Mahukuntan Tunisia sun zartar da hukuncin zaman kaso ga tarin 'yan adawar da ke tsare da kuma ake zarga da barazana ga tsaron ƙasa, inda kusan dukkaninsu suka karɓi hukuncin da ya kama daga shekaru 13 zuwa 66 a gidan yari. Akalla 'yan adawar 40 aka yanke wa hukunci yayin zaman kotun na jiya Asabar, adadin da ya ƙunshi jigajigan 'yan siyasa da tsaffin masu riƙe da madafin iko a ƙasar ta arewacin Afirka. A karin farko mahukuntan Congo sun mayar da martani ga shirin tsohon shugaba Joseph Kabila na zama a yankin Goma bayan dawowa daga hijirar da yi tsawon lokaci, dawowar da ke zuwa a daidai lokacin da ƙasar ke cikin yamutsi kuma yankin na Goma ke hannun mayaƙan M23. Kabila, wanda aka jima ana zargi da mara baya ga 'yan tawaye, ya ce a yanzu ne zai sanya ƙasar shi alfahari wajen daidaita halin da ake ciki, sai da mahukuntan na Kinshasa sun ce suna zuba ido ganin rawar da zai taka. Gwamnatin Uganda na shirin gabatar da wata doka da za ta baiwa kotun soji damar hukunta fararen hular da aka samu da aikata laifuka, yunkurin da tuni ya samu kakkausar suka daga masana shari'a har kai ga kotun kolin ƙasar ta haramta hakan. Ƙasashen Amurka da Iran sun sanar da samun fahimtar juna a zagaye na biyu na tattaunawar da suka yi jiya Asabar a birnin Rome, inda kowannensu ya bayyana zaƙuwa don ganawa ta uku. Ganawar ta jiya, wadda ministan harkokin wajen Iran Abbas Araghchi ya bayyana da mai armashi, ya ce akwai fatan faɗaɗuwar lamura a ganawar ɓangarorin biyu nan gaba. Bayan waɗannan ganawa da wakilcin kusoshin gwamnatocin biyu suka yi, bayanai sun ce cikin 'yan kwanaki ƙwararru a ɓangaren nukiliya daga ƙasashen biyu za su gana gabanin ganawa ta uku da wakilcin ƙasashen na Amurka da Iran za su yi ranar 26 ga watan da muke a Oman. Duk da ikirarin da shugaba Vladimir Putin ya yi na tsagaita wuta a hararen da Moscow ke kaiwa Ukraine saboda bukukuwan Easter, shugaba Volodymyr Zelensky ya ce har yanzu fa yankunansu da dama na fuskantar ruwan wuta daga Moscow. A jiya Asabar da shugaba Putin ya sanar da wannan tsagaita wuta, sai dai Zelensky ya ce sanarwar ba komai bace face salon da Putin ya saba amfani da shi wajen wasa da hankalin da jama'a da kuma jefa rayuka a haɗari. Akalla mutane 92 ne hare-haren Isra'ila suka hallaka cikin kwanaki 2 a Gaza, a wani yunkuri na Netanyahu na ganin wato Isra'ila ta matsa lamba ga Hamas don ta miƙa wuya. Ma'aikatar lafiya ta yankin Falastini ta ce daga ranar 17 zuwa 19 ga watan da muke, mutane 92 Isra'ilan ta kashe yayin da ta jika da wasu 219. A gefe guda kuma wasu gwammai yanzu haka ke ƙarƙashin baraguzan gine-gine sakamakon rashin kayayyakin aikin da zai ba da damar iya ceto su.
Alhamdulillah, mun yi farin cikin zuwa, sai mu ce gida, domin Niger da Najeriya duk inda ka je, inda kai dan wannan ƙasashen ne guda biyu, gida ka je. An mana karɓa, an karrama mu, mun ji daɗi, mun tattauna, an kuma yi tattaunawa mai ma'ana wanda kuma ya haifar da yarjejeniya da aka sa hannu, wanda kuma wannan yarjejeniya idan aka saurari abin da aka faɗa a ciki kusan ya zame darasi ga sauran ƙasashen duniya.
To bayan ambasada Tuga, shi ma ministan harkokin wajen Nijar, Bakary Yaou Sangare, ya ce babu mai raba waɗannan ƙasashe biyu.
Abin da yana faruwa duk inda ya zamanto ana zama maƙwabtaka. Zama zaman duniya in ka gani abadan babu matsala, to wataƙila zaman ba na Allah da annabi ne. Inda ana zama tsakanin wa da ƙane, uwa da uba, tsakanin miji da mata ma abu ana samu saɓani. Amma da Allah sa wannan saɓani ya shiga tsakanin Nijar da Nijeriya, yau kuma Allah ya sa wannan abin ya zan yana baya gare mu. Allah ya sa dama Najeriya 'yan uwanmu ne. Wanda ya ce zai raba Nijar da Najeriya, shi da kanshi ya san da ba gaskiya ba ne, baya iya. Allah ne ya haɗa wannan zumuntaka, ba wanda ya isa ya raba ta.
To, Alhaji Bashir, wato wannan ziyara wadda ya zan ministan harkokin waje na Najeriya, Ambassador Tuga, wadda ya kai a Yamai, ya bani mamaki ƙwarai da gaske, amma wani wuri bai bani mamaki.
Saboda me kace haka?
Abin da ya sa shi ya sani na sani yana cikin waɗanda ya zan tun lokacin da wannan juyin mulki wanda ya faru a ƙasar Nijar. Da ni da shi muna cikin waɗanda ya zan mun kai ta Allah wadda da kawo da gwamnati ta demokaradiyya a kawo gwamnatin soja. Wanda ya zan shi ne aka tunani wanda ya zan minista na harkokin waje na ƙasa irin Najeriya ya zan ya mutu ɗa. Abin da aka nufi ya mutu ɗa shine har gobe ya yi dependent ɗin mulkin demokaradiyya. Ba a ce ba a dangantaka tsakanin Najeriya da Nijar ba, amma abin da muka tunani cikin tafiyan nan da ya yi, ka tambayi ni yaushe zai mai da mulki ga wara hula, ko kuma ka ɗibi shekara 5 bayan ka yi shekara 2, shekara 5 sun yawa. Don haka dangantaka tsakanin al'ummar Najeriya da Nijar, duk wanda a shugaban ƙasar Najeriya ko shugaban ƙasar Nijar bai hanawa. Amma wannan zuwa wanda ya yi abin ya bani mamaki, kuma ina ganin cewa su jagoran da su ainihin shugabannin diplomasiya na ma'aikatar harkokin wajen Najeriya ba su ba shugaban ƙasa shawara wadda ya zan daidai ba game da ƙasa irin Nijar da Burkina Faso da Mali.
Me yasa kake ganin haka?
Ko banza bancin mu, shugaban ƙasar Najeriya shine a ainihin ciyaman na ECOWAS. Lokaci ne Nijar suna gaba-gaba na wannan ƙungiya wadda ya zan shugaban ƙasar Najeriya Bola Ahmed Tinubu yana jagoranta su haƙaure mata. Duk yadda al'amari ya yi, an tura mutane na ɗaya ba ɗaya ba biyu ba saboda a jawo hankalinsu su dawo sun ka ƙiya. Sannan in ma wannan abun ana son a ci gaba na a mai da wani zumunta tsakanin masu ko wasu yarjejeniya, su jami'an ƙasar Nijar daidai su zo nan Najeriya. Irin wannan delegation ɗin da ya zan shi ambassador Tugai su daidai su zo, don su sun kai laihi ga Najeriya, su sun kai laihi ga dukkan ƙasashen Afirka maso yamma. Amma ba a ce babbar ƙasa ba irin Najeriya ta tashi, ba mu ne ke jaye da rangwamen ECOWAS a ce mun tashi mun iske ne, to me za mu ce musu? To don haka ni ina ganin ba ƙaramin kure an kai ba, kuma ya kamata ya zan ba ma ya tambayi shi shugaban ƙasar Nijar ba ko jami'o'i shi za su mai su. Wato ita Nijar har gobe ina son faɗa ma abin da ba ka sani ba. Duk wani juyin mulki wanda an kai tun lokacin sai na kunce har bisa ga yanzu, 'yan uwa ne guda, 'yan kabila guda ne, 'yan sashen ƙasar Nijar ɗaya ne, su ne annan. Matsawar ba a yi juyin mulki ba, su baya za a yi su ga cewa Suna riƙe da ragwamin mulkin Nijar. In ba za a yi su yadda a yi mulkin demokrasiya, saboda abin da suke gani kahin su samu yardar sauran jama'a ƙasar Nijar su goyi baya gare su, abu ne wani mai wuya. Don haka ba daidai na ba suna kihar da gwamnatin demokradiyya, saboda ɗaya suna ganin shawat a ce su ne a gaba-gaba na ta da mulkin ƙasar Nijar. Don haka sun yi kure, sun yi kure, kuma har gobe ni ina nan akan bakata na a mai da gwamnatin kwara kula a Nijar ba tare da tsaiko ba. Kuma ya kamata ya zan shi shugaban ƙasar Najeriya har in shi ya aiki Tuga a tambayi su yoshi za a saki wannan bawan Allah shi shugaban ƙasar Chani. Shugaba ne wanda ya zan jama'a ƙasar Nijar gaba ɗaya sun ga zaɓe shi. Bazoum. Bai shekara 2 ba yana mulkin ƙasar nan. Ya kamata ya zan shugaban ƙasar Najeriya ko shi ministan harkokin wajen Najeriya ya tambayi jami'an ƙasar Nijar, in ta kai fagen mashi shugaba, yoshi za ku saki tsohon shugaba, don babu dalilin da yasa za ku shekara 2 na ku riƙe wannan mutumin. Ya kamata ya zan mun ji Najeriya ta yi magana da ƙarfan murya na aske wannan shugaban ƙasar.
To ambasada, baka ganin kamar ita Najeriya ta ɗauki girma ne wajen tura tawaga domin buɗe ƙofar tattaunawa a tsakanin ƙasashen biyu?
Ai, Najeriya da sanin shugaban ƙasar Najeriya, shugaban ƙasar Senegal Bashir yadda ya iske shugaban ƙasar Nijar, ya iske shugaban ƙasar Mali da Burkina Faso. Haka kuma da sanin shugaban ƙasar Najeriya da baya bayan ga shugaban ƙasar Ghana ya je Nijar da Burkina Faso da Mali, duk ya iske shugabannin ƙasashensu da jami'ai, sannan ya zo kuma ya ga shugaban ƙasar Najeriya. To don haka ya kamata ya zambancin irin mu nan kanmu da mun ka aika irin su mai girma tsohon shugaban ƙasa Abdulsalam Abubakar. Har yanzu su waɗannan shugabannin ƙasashe, ni dai ban sani ba, kai in ka sani, in sun taɓa aiko wani shugaban ƙasashensu wanda ya zo su iske shugaban ƙasar Najeriya, na ɗaya a kan matsayin Najeriya tana babban ƙasa cikin Afirka maso yamma. Na biyu, a kan shi shugaban ƙasar Najeriya Bola Tinubu yana shugaban ƙungiyar ƙasashen Afirka maso yamma. Don haka ba su yi ba. Ban ga dalilin da yasa za a aika ainihin minista harkokin wajen Najeriya ba, wai a ce wai shugaban ƙasar Najeriya ya aika. Amma ni ba ni mamaki.
Saboda me?
Saboda abu ne wanda ya zan koyo shi za ka yi ta ganin harkokin tafiyar da harkokin wajenmu suna ja da ba. Saboda yanzu ka diba, Malam Bashir, ga tarihin Najeriya ba a taɓa shekara 2 ba a ce ƙasashen duniya kusan 70 zuwa 80 babu jekadun Najeriya a can. Wanda ya zan ba ƙaramin kure ne ba ga ainihin su jami'an diplomasi na Najeriya. A ce har yanzu yau shekara 2 babu ambassadors. Don in akwai ambassadors, ambassador ya isa ya da saƙon shugaban ƙasar Najeriya a Nijar. Shi ne aka faɗa masu illar rashin kai jekadu. Kadiba ha gani, yau an kai wannan gwamnati yau kusan shekara 2 amma babu jekada ko ina kowace ƙasa ta duniya. Sannan zuwa nawa shugaban ƙasa ya yi, akwai bilateral agreement da yawa waɗanda an samu hannu. Amma ba ana sa musu hannu ba tare da su ambassadors ɗin Najeriya a waɗannan ƙasashe ba. Wanda ya san ƙaramin kure ne kuma ƙaramin ci baya ne game da ainihin tafiyar da harkokin wajen ƙasar Najeriya. Don in akwai yanzu ambassador a Niger, ba wai sai minista ya tafi ba, ko ambassador ɗin Niger Najeriya ya isa ya miƙa saƙon shugaban ƙasar Najeriya inda ba su.
Wasu masana diplomasiya na bayyana cewar kafin ECOWAS akwai Najeriya da Nijar. Saboda ECOWAS ya dace a raba gari tsakanin waɗannan ƙasashe biyu ko kuma jama'arsu.
Ai Najeriya Niger Joint Commission. Abin da ka faɗi gaskiya ne. Muna da ambassador biyu a Niger, muna da na Joint Commission. Wanda ya zan Joint Commission nan kaga hulɗa ciniki da tattalin arziki tsakaninmu ne muka yi ne. Amma mi ga ya rage tsakaninmu da su? Ba abin da ya rage. Kuma har yanzu wannan Joint Commission ɗin babu ambassador can. In akwai ambassador, ba sai shi Tuga ya tafi ba. Ambassador ɗinmu wanda in charge of Joint Commission ya isa ya komi da komi. Ina ƙara faɗa ma wa illar rashin ambassadors game da ƙasa. Don akwai wasu abubuwa waɗanda ya zan ba sai shugaban ƙasa ta ba.
Ba sai foreign minister ya tafi ba.
Kana ganin hukumomin Najeriya kamar sun yi kuskure kenan wajen ƙin naɗa jakadu zuwa ƙasashen duniya tun bayan hawa karagar wannan gwamnati ta shugaba Bola Ahmed Tinubu?
Don wallahi an yi kure, Najeriya ba ƙaramar ƙasa ce ba. Don haka ina kira ga gwamnatin Najeriya ta gaggauta ƙwarai da gaske, duk inda ya zan addaidai a tura ambassadors, a yi ƙoƙari a tura su. Yau cikin abubuwan da za a diba a ga kimanin mu na kila nan gaba idan za a ƙara kujerar naki, in an ka ba Afirka guda, ya zan Najeriya an ka ba. Amma in muna yi ma ainihin foreign policy na rikon sakai na kashi, to ban taɓa tunani a tashi biɗa na jagorancin ba wai ƙasashen Afirka maso yamma, ƙasashen Afirka gaba ɗaya a ce a ba Najeriya. Kuma su waɗannan waɗanda a kusa ga shi shugaban ƙasa kure ne gare, saboda shugaban ƙasa abubuwa su yi mai yawa. Sannan banci abubuwa su yi mai yawa. Wannan diplomasi abu ne wanda ya zan karatu ne akai. Akwai hurumi na su waɗannan waɗanda sun kasan shi su ba shugaban ƙasar shawara cewa to ba daidai na ba a yi wata 6 babu waɗannan jami'ai ga kowane ainihin ofis ɗin jekadanci namu na ƙasashe na duniya. Don in akwai su, duk waɗannan abubuwa je.
Ƙasashen.
Malam Bashir, wato ai ka san daman Hausa suna cewa duk abin da ya taba hanci don idanu ruwa suke. Da Nijar da Nijeriya ai abu ɗaya ne. Wato daman kaman misali Turawa na wanda suka mana mulkin mallaka su suka raba kasashenmu, kuma suke ci gaba da raba mu da raba al'adunmu da raba zamantakeyenmu. Amma ai mu duka abu ɗaya ne, kuma in muka gane duka abu ɗaya ya kamata mu yi ma yaƙi. Yau abin da ya addabi kasashenmu ai babu kamar wannan al'amari na me ake ce mishi ta'addanci. Wato mai da hulɗa tsakanin Nijar da Nijeriya ya zama tilas ne. Daman ai ba al'umman Najeriya da al'umman Nijar ke da matsala ba, a'a, wani lokaci ne aka kawo waɗanda shugabannin Nijar da shugabannin Najeriya su ne ba su shiryu ba saboda wasu dalilai waɗanda ka sani na sani.
To kamar wane tasiri wannan mataki zai muku, musamman ku 'yan kasuwa?
Ai wato Malam Bashir, waɗannan ƙasashe ba ƙawaye ba ne, 'yan uwan juna ne. Sun yi ƙarfin a ce musu ƙawaye, 'yan uwan juna ne. Wato in hulɗa ta koma ta fi sabilillahi, ta taimakani in taimake ka, ta kowa ya kula ya ji da wani nauyi ne don ya rataya a kan shi na 'yan ƙasan shi kuma ya magance shi. To ina ganin in Allah yarda za mu mai da hulɗar mu ta kasuwanci kamar yadda take a da ko kuma ma fiye, saboda ka san ai yanzu hanyoyi na sadarwa sun ƙara yalwantar da waɗannan hanyoyi na hulɗa tsakanin ƙasa da ƙasa, balantana ma tsakanin wata ƙasa da 'yar uwarta.
A taƙaice, kuna farin ciki da wannan ci gaba da aka samu kenan.
Wato Malam Bashir, abin yana da tasiri sosai. Wato kasan Allah ji kare Baba Tanja ke cewa wato birin yayi zuwa yayi gumi, amma gashi da ya yawa a jikin shi saboda shi ne ba a ganin gumin da biri yayi. Amma ai in ka dibi 'yan kasuwa da al'umma ma ta wadda take kudancin Nijar da al'umma da 'yan kasuwa wanda suke arewacin Najeriya, ai an shiga cikin wani yanayi wanda yake na matsuwa. Kuma ka dibi naira mana ka gani, ai rashin kasuwanci da mu ya sa yana daga cikin dalilan da ya sa naira ta ƙara ta gayyara. Ina ganin a yau ma jika ɗaya tana naira 2,000 da kusan 800.
To kamar wace shawara za ka baiwa shugabannin waɗannan ƙasashe biyu domin ganin an samu ɗorewar wannan dangantaka?
Wato Malam Bashir, shawarar da zan ba da shine na cewa kowane shugaba ya tsaya ya yi ma 'yan ƙasar shi tukunna adalci, sa'an nan ya yi ma ƙasa a mikiyar dangantakar shi ya mata adalci. Shine da cewa kowa ya tsaya ya magance matsalolin 'yan ƙasar shi, in ma su zamanto 'yan kasuwa ne, in ma su zamanto dai kurum 'yan ƙasa ne haka. Don kowace ƙasa tana da tata matsala. To kowane shugaba ya kamata ya fuskanci ya ga yaya zai yi magantar da waɗannan matsaloli na ƙasashen da ke addaban mu, wanda ba tare da ya cuta ma makwabciyar ƙasar shi ba.
In aka yi abin saboda Allah, ina ganin insha Allahu za a gudu tare kuma za a da tare. Kuma ai ka san da cewa akwai wani bututun mai da ake na ɗauka iskar gas da ake so a ɗauka daga Najeriya ya bi ta Niger ya je Algeria a saida ma Turawa, wanda mu duka za mu amfana a ciki. To ka gani, in mun tsaya an yi hulɗa ta gaskiya, za a yi wannan aikin, kuma insha Allahu ƙasashen mu za su unhwana, talakawan ƙasashen mu za su unhwana, don ko zai ƙara bunƙasa mana da harka arzikinmu da har zaka raya ƙasashen mu guda biyu.